Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu sauraron mu. A cikin wannan jawabi mai suna Sharifta da Sharifai, za ku ji amsa game da sharifai jikokin Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan ba ku manta ba, bayanai sun gabata game da wannan batu a baya. Sannan za ku ji ɗan tsokaci akan tambayar da aka yi game da Sarkin Kano na 43, Alwali, ko kuma na ce Awwali. Domin samun cikakkun amsa game da shariftan Alwali, ku saurari jawabinmu na gaba. A ƙarshe kuma za ku ji bambancin Warurism da sauran ƙungiyoyin Arewa daga Injiniya Ibrahim Abdullahi. Ni Sani Yusuf Saminaka da na gabatar muku da wannan jawabin da aka yi a ranar 7 ga watan 2 na shekarar 2024 nake cewa kar ku manta da waɗannan kalmomi daga Injiniya Ibrahim Abdullahi. Rashin sanin wanda bai sani ba, baya cutar da wanda ya sani. Hangen nesa da zuciya ake yi. Sama da dukkan ilimi akwai ilimi. Ba za ka iya maganin abin da baka san menene shi ba. Gamayyar Warurism a Northern Crete ta ɗauki nauyin kawo muku.
To ina takardun da kuka yi ɗan jawabin, kun san su ne zan dinga ɗan dubawa, ina bibiyar abubuwan da kuka tambaya sai na ringa ba da amsa. Ku ba ni suna ina. To, alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wa sallim. To, da Allah ina so ɗazu bayan mun fita sallah sai wani abu ya faɗo mun a rai. To ina so da Allah kafin in ci gaba da yi muku bayani ɗin, ina neman ku yi min wani arziki. Ba ni takardun gaba ɗayansu kawai in riƙe sai in dinga ɗan dudduba bayanan da kuka yi so amsoshin, tun da na ce zan yi magana da yawa. Da Allah ina so ku yi min arziki. Akwai wasu tambayoyi gabanin tuntuni, ko da yake gaskiya guda ɗaya ce ta daɗe. Wani alaramma daga ya ce garin Soba ya turo min da tambaya, yana neman a yi masa bayani game da wani malami ko kuma wani alaramma za a ce, don wanda yake ɓangaren Alƙur'ani, to darajojinsa daga alaramma ɗin har dai ya kai kan, alhamdulillah, ya kai kan gwani ko. To gwanin a Larabci shine mahiru. To wannan dai shine kusan maƙamatu ɗin nasu. To kuma ya fi dacewa a dinga ba su waɗannan darajoji ɗin kamar yadda Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba su. To wani alaramma ne yake faɗa masa, shi wannan malami na Soba shi ne ya aiko min da tambaya ɗin. Ta daɗe gaskiya sosai. To wannan ɗin ya faru a lokacin ba a tattaunawa, ballantana ba da amsa ɗin. Ɗazu bayan mun fita sai Allah ya jeho min da maganar a raina, abin da kuwa ya taso da maganar saboda tambayar da Malam Abubakar ya yi min. Akwai Malam Abubakar Sharif Abubakar, ya min tambaya, shi ma sharifi ne wanda yana nan unguwar Aisami asalinsa, ba sai na faɗi nasabar ba, amma dai nan ne tushen. To tambayoyin guda biyu da zan amsa kenan. Shi wannan alaramma na Soba abin da yake tambaya, shi ya ji wani ɗan uwansa alaramma, duk da cewa wanda ya faɗa ɗin malami ne a wurinsa, yadda da yake nuna min ma'ana ya kai matsayin malami dan yana gaba da shi a ɓangaren Alƙur'ani ɗin. To shi ne sai yake faɗa musu cewa wanda duk ya, wato ya riƙe Alƙur'ani, musamman a ce mahaddacin Alƙur'anin ne, Ya kuma riƙe Alƙur'anin zalla shi kaɗai, to malamin yana faɗa musu cewa ba zai taɓa yin wahala ba. Ma'anar wahala shine ba zai rasa ba, ba zai taɓa yin rashi ba. A ce bai da gidan zama, wannan ba zai same shi ba. A ce yana da wato bai da abin hawa, wannan ba zai same shi ba. Bai iya ci da iyali, wannan ba zai same shi ba. Bai da riguna na sawa na ƙasaita, wannan ba zai same shi ba. Middin ya riƙe Alƙur'ani. Waɗannan dai dama dai su ne bukatu na larura na yau da gobe na rayuwa. To shi ne wannan Alaramma yake cewa ga abin da shi wancan babban Alaramma ya faɗa musu. To amma kuma shi abin da yake cewa sai ya ga gashi kuma ga mahaddata Alƙur'ani, amma waɗannan abubuwan da yawa ba su same su ba. Akasi ma ya ce wani lokaci sai ka ga wasu ma cikin rashi ɗin sosai. Kuma gashi an ce wanda duk ya samu Alƙur'ani shi kenan shi da wahala har abada. To shi ne ya turo min da wannan tambaya. To wannan tambaya gaskiya ta fi daidai da a sami waɗanda suke masana cikin al'amura wanda suka shafi abubuwa waɗanda wato malaman ruhi da kuma malaman tarbiyya suka koyar, waɗanda suka ƙware a wannan ɓangare shi ya kamata, su ya kamata a yi wannan tambaya. Illa iyaka dai a cikin Alƙur'ani ɗin daga Baƙara zuwa Nasi dai a wannan Alƙur'ani da yake wurinmu, Ubangiji babu inda ya alƙawarantawa bayinsa cewa in sun haddace Alƙur'ani ko kuma in sun zamto sun lazamci karanta shi, ya ɗauke musu abin da ake cewa talauci, ya ɗauke musu rashin wahalar ci ko rashin wahalar sha. Idan an ga wannan a cikin Alƙur'ani, to akwai wannan alƙawari tsakanin Ubangiji da bayinsa. Akwai wannan alƙawari. To amma wannan Alaramma da ya faɗa musu ba zai kuma iya faɗar aya daga farkon Alƙur'ani zuwa ƙarshe, ma'ana daga bangon farko zuwa bangon ɗaya bangon. In an faɗa haka ana nufin Baƙara zuwa Nasi ko Nasi zuwa Baƙara. Ba inda Ubangiji ya alƙawarantawa bayansa cewa ku samu hadda Alƙur'ani ko kuwa in kuka lazamce shi, ni kuma na yi muku alƙawarin zan ɗauke muku wahalar ci da sha da gida da aure da abin da ya kama da wannan. Ba za a samu wannan ɗin ba. Ba mu taɓa ji ko malamai sun faɗi wannan ba saboda baya cikin Alƙur'ani. Amma ai za mu ji walaƙad yassarna alƙur'ana lidhikri wa hal lil muddakir. Ai gashi alƙawari ne tsakanin bawa da Ubangijinsa cewa ya yi alƙawarin sawwaƙe wa duk wanda yake neman hadda Alƙur'ani. Ubangiji ya ce ya lamunce masa zai samu. Walaƙad yassarna alƙur'ana lidhikr. Mun sawwaƙe duk mai nema, har Ubangiji ya cigiya wa hal lil muddakir, wa yake neman Alƙur'ani mu bashi, har Ubangiji cigiya yake yi, yana shela, yana talla, ka zo za mu yassare maka ka haddace shi. Kuma mun gani wanda ya lizimta ɗin Ubangiji Allah yana bashi. Illa iyaka kuma kan haɗu da alƙawarin Ubangiji cewa shi Ubangiji ya alƙawari komai bibbi zai yi shi. Duk abin da ya halitta sai ya yi masa kishiya. Don wannan tunda akwai wannan alƙawarin kuma shi ma yana cikin Alƙur'ani, to in za ka samu mutum 10, 20 sun nemi Alƙur'anin Allah ya ba su, sai ka samu mutum ɗaya kuma ya yi, ya yi har ya zo ya haƙura. Wannan kuma alƙawari ne cewa Ubangiji abubuwa bibbiyu yake yin su. Tunda ya yassare za a haddace, to kuma tunda alƙawari komai sai ya masa kishiya, to wannan kuma zai ta yi, zai ta yi, kaga sai dai a yi laushi amma haddar sai ta ƙi haɗuwa. So amma dai waɗanda suke ƙoƙarin su haddace su ne suka fi yawa. Wannan cika alƙawari ne kuma na Ubangiji. Shi ma baka samu ba cika alƙawari ne saboda Ubangiji ya yi alƙawarin fidda wa komai kishiya. Saboda haka wannan magana ba ta cikin Alƙur'ani. Amma Maganar in kai ƙoƙari Allah zai baka tana cikin Alƙur'ani. Amma in ka samu Alƙur'ani za ka zama nashe-nashe mai kuɗi, to wannan kuma wani abu ne daban, in Allah ya so sai ya haɗa maka. Malam Ishaqa Rabiu mun san mahaddaci ne, mahaifinsa Alhaji Rabiu ɗin kuma Malam Rabiu ɗin shi ma mahaddaci ne. To shi Malam Ishaqa Rabiu akwai wani CD da aka tura min na gani. Su Malam Ibrahim Makari sun taɓa kai masa ziyara, ina ganin da jimawa. To shi ne yake musu wani bayani wanda ya kamata na yi wa wannan ɗan uwa na so ba, dan shigo da wannan bayani don ya taimaka mashi. Malam Ishaqa Rabiu ya ce yake ba su labari mahaifinsa Malam Rabiu. Malam Rabiu nan kuma shehi ne fa jama'a. Musamman mahaifin Malam Ishaqa Rabiu shehi ne tami. Shehunan nan da aka yi a Kano waɗanda suke tsaransa ba su ɗare shi da komai ba. Wurin fannukan dai da ake cuɗanya da su a ƙasar Hausa. Su ne dai fiƙihu na Malikiya galibi, sai magana na tauhidi, sai magana na nahawu, sai magana na sarfu, sai luga, to sai Alƙur'anin kansa da tafsirinsa da abubuwa sabuwa da suka shafi hadisi. To malaman nan da Kano ta yi ko ƙasar Hausa da ta yi, idan kuka ga rubuce-rubucensa sufanci ma ya girmi mafi yawansu. Ya girmi mafi yawansu wanda suka shaharar nan ake cewa shehuwa ne, shehuwa ne. Shehi Rabiu nan unguwa ɗan mutanen Jingau ne nan, unguwa da ake ce mata Jingau jikin Sudawa, ta yi makota da Sudawa da Akwa da Tudun Nufawa. Nan ne mahaifar Ishaqa Rabiu, nan ne unguwarsu kafin shi Alhaji Ishaqa ya koma Jakara. Ba ɗan Jakara ba ne, ɗan Jingau ne. Jingau ne mahaifarsa, a Jingau aka haife shi. Saboda ina da tarihin da zan yi aka ɗauka ma zan rubuta tarihi a kansa. To littattafan da aka bani na mahaifinsa, wato ina zato ma a dai ɓangaren sufanci a Kano babu wani malamin da ya rubuta littattafa masu ƙima a sufanci kamar Sheikh Rabiu, mahaifin Malam Ishaqa Rabiu. Wanda kawai za ka iya ɗan gwada shi, shine wanda yi malam mijin yau baƙin ruwa, wanda ya Sulamu Diraya. Malam mijin yau kuma a baƙin ruwa dama na sha faɗa muku ko na sha faɗa wa duniya cewa guda biyu ne. Akwai malam mijin yawa na asali wanda Malam Muhammadu Salaga kansa bai ɗare shi da komai ba. Malam Muhammadu Salaga shi ne malamin su Malam Abubakar Atiku, malamin su Malam Tijjani, malamin su Malam Sani Kafanga, malamin su Malam Shehu Mai Hula, malamin shi ne mashayarsu. To ko shi bai ɗari malam mijin yawa baƙin ruwa da komai ba, dan me? Dan shi ma suna zuwa su gurfana gabansa su ɗauki ilimi. Duk waɗannan maluma su Shehu Kafanga, su Shehu Mai Hula suna zuwa su gurfana gabansa su ɗebi ilimi. Shi ne ya yi littafin Sulamu Diraya na a cikin sufanci. To shi ne kawai wanda za ka ɗan kwatanta wanda ya yi rubutu cikin isairi ya buga ka zuwa halarar Ubangiji. Wato shi kuma ba littafi ɗaya kawai Malam Rabiu ya yi ba, ya yi su sun kai kamar guda uku. To bari in dawo kan magana, kun san ni surutu ne da ni. Dawo kan bayani shine to kaga a cikin wannan makamatu mahaddaci ne wanda mafi yawan sunan ba mahaddata ba ne, shi ko Allah ya bashi hadda, sannan fannukan ilimi ba su dare shi da komai, ba su girme shi da komai ba gaskiyar magana. To Malam Ishaq Rabiu yake gaya wa su Malam Makari, Malam Ibrahim Makari, a cikin wannan hira da na saurara cewa mahaifinsa lokacin da shi Malam Ishaq yake ƙoƙarin samun Alƙur'ani kuma Alƙur'anin ya samu, hadda ta samu, to Malam Ishaq ya ce to wasiyar da mahaifinsa ya yi masa shine to kuma ya nema ya kama harkar kasuwanci saboda ya nema abinci. Ya nema masa nasiha, duniya na sauyawa. Kar ya yi karatu ya cewa ya samu Alƙur'ani shikenan ya saki jiki ya ce shikenan ya samu kuma za a ci da Alƙur'ani. Za a ci da Alƙur'ani. Mahaifinsa ya masa faɗa. Bayan ka samu Alƙur'ani to kuma ka miƙe ka nema na kanka.
To kaga wannan malami na so ba zai gane. Da sharaɗi ne dai Malam Rabi'u ɗin nan mahaifin Malam Isaka ya alƙawari Ubangiji ya yi wa bayi cewa in dai kuka samu hadda Alƙur'ani shi kenan. To da kaga ba zai yi wa ɗansa nasiha ko wasiya cewa ka nemi na kanka ka miƙe ka fara kasuwanci kuma don ka sami yadda za ka rufa kanka asiri ba. To ai koma ma daga baya, ai a cikin sahabatu an rawaici guda tara, wasu su ce bakwai ne mahaddata Alƙur'ani. To a cikin mahaddatan nan ai za ka ce Sayyidi Usmanu shi ne kawai wanda yake da abin hannunsa, shi kuma tun kafin ya samu hadda Alƙur'anin, kafin ma musulunci yana da abin hannunsa. Sauran ba wanda aka rawaita cewa mawadaci ne, cewa ya fi ƙarfin gida, ya fi ƙarfin kaza, ya fi ƙarfin kaza, ba a samu wannan ba. So misalan da yawa, malam na ya sunan garin ne na so ba, wannan baya cikin sharaɗi na ma aka karanta shi. Kawai abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce almahiru bil qur'an ma safaratul baratul kiram ne ko na hadisin ya rade ban bi shi ba. To shi dai wanda duk ya samu hadda alqur'ani, abin da yake alƙawari tsakaninsa da Ubangiji shine lazamta masa mala'iku masu kariya. To wannan ɗin kuma in ka duba za ya yiwu ne in ya kiyaye alƙur'ani ɗin. In ya zanto kuma ga alƙur'anin ya kuma saki hanya, yana amfani da alƙur'ani na sakin hanya, to Allah kuma zai sake shi ƙyale shi kaɗai. Tunda ma'ana alƙur'anin kuma shine ka kiyaye muhtawansa. Saboda haka dai malam na so ba, babu inda Ubangiji ya alƙarantawa mahaddata ko kuma masu lizimtawa alƙur'ani cewa su ba su ba wahalar rashi. Wannan baya cikin Alƙur'ani, baya cikin hadisai. Kuma duk fannin ilimi ma ba wani fanni da Ubangiji ya ƙabalta shi da cewa sharaɗi ne in ka kiyaye shi ka same shi shikenan kai da wahalar ci da sha da gida babu. Wannan baya ma cikin ƙa'idar ilimi gaba ɗaya. In ka duba ma akasi za ka samu. In ka ga dai mutum yana da shi, yana da samu ilimi ko ya samu Alƙur'ani kuma Allah ya masa wadata, to Allah ne ya so haka. Wannan ko falala ce ta Ubangiji, kuma ɗazu na faɗa cewa Ubangiji komai bibbiyu yake yi. To kenan zai yiwu wani ya samu Alƙur'anin babu wadata, wani kuma ya samu Alƙur'ani ya samu wadata saboda cika alƙawarin Ubangiji. Ala ayyi halin zan ma misali yana da yawa. Amma dai wannan shine amsa, na fatan yau na kuɓuta, Allah kuma ya sa wannan saƙo ya same ka. To sai Sharif Abubakar, shi kuma ya tura mu da tambayarsa kwanan nan. Na zato wannan tambayar ma bata girma kwana 7 ba. In ta yi ƙoƙari kenan kwana 7. Shi kuma abin da yake tambaya shine ya ce yana da wani ko amininsa ne ko abokinsa ne dai ko ya ne dai, suna dai hira kwanakin nan. To shine sai yake faɗa masa cewa shi sarkin Kano na ƙarshe a ɓangaren wato waɗanda ake gani kamar jikokin Bagauda, duk da cewa ana cewa ɓangaren Hausawa, wato sarkin Kano Alwali ko kuma sarkin Kano Awwali wanda ake sani da Alwali. To shi akwai wani wanda shi Bakwatumbe ne, waɗanda suke cewa su jikokin Alwali ɗin ne, waɗanda ne ta bayani akan su kwanakin baya. To shi ne ya ce wani Bakwatumbe ne suke hira da shi, shi ne yake faɗa masa cewa Alwali ai sharifi ne, tammi jikan annabi ne, sharifi ne jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Alwali. To shi ne yake tambaya ta haka ne? To ni game da maganar sharifta gani nake kamar na rufe wannan shafi, ba na so na dinga magana, sake magana a kanta. Yan abubuwan da na faɗakar da duniya akan wannan magana, masu hankali da yawa suna kan wannan magana kuma suna daɗa faɗaɗa ta. Mutane sun fahimci abin da suka fahimta kuma alhamdulillah suna kai. To tun nan an yi maganar akwai waɗanda Allah ya sa suke kan hanyar, ko dai su ce su sharifan ne ko kuma soyansu, to sukan jin an faɗi wani abin yana yin girma kuma saboda ba a saba faɗa ba.
Kuma ya tabbata ba sa jin daɗin abin da ake faɗa ɗin. To shi ne saboda haka nake ganin bai dace na yin maganar ba. Na ga ya kamata na daina yin maganar. To amma tunda alƙawari ne kuma tambaya ce aka yi, ana tambaya ta ko shi gaskiya ne Alwali ɗin sharifi ne? To, wallahu alam, tunda ni dai ban yi zamani da Alwali ba, kuma a iyakar dube-dube na gabar da yamma, kudu da arewa, babu inda na taɓa karanta shi Alwali sharifi ne. Uwa uba ma dai, in aka ce Alwali sharifi ne, to ana nufin Bagauda sharifi ne, saboda jikan Bagauda ne. Na yi ta wa duniya bayani wanda kuma ba wata duniya da za ta iya zuwa da ƙabilin wannan bayanin cewa shi ba jikan Bagauda ba ne, shi jikan Haruna ne, Shekarau ɗan Tanko. To duk dai wannan bayani, alhamdulillah, mai buƙata ya je ya nemi bayanin da ne akan Kutumbawa. Na yi bayanin waye Haruna Shekaru ko Haruna Shekare ɗan Tanko, duka na yi bayanin su. Ba wani abin da ake bi na bashi akan wannan. To, ala ayyi halin aka ce Lawal Kutumbi, wanda kusan kamar shi ne ake gani kakan shi Alwali. To Lawal Kutumbi dai jikan Bagauda ne. Duk wani cewa 'ya'yan Bagauda sun ƙare an samu wasu Kutumbawa, Lawal Kutumbi shi ba jikan Bagauda ne. Wannan na riga na yi bayani. Jikan Bagauda ne. Ba wani abu. To kuma ba na zato akwai wani wanda ya taɓa, mu dai ba mu karanta cewa Bagauda, shi Dawuda kenan, ainihin sunansa Dawuda. Ɗan Buram, ɗan Biro Bayoram suke faɗa saboda su Mangawa ne. Sunan mahaifinsa Ibrahim, wanda ake kiransa Bawo. To a cikin waɗannan duka ba wani wanda Allah ya sa muka ji cewa sharifi ne. Ni ban taɓa karanta cewa sharifi ba ne. Duk da cewa na cewa a jikokin Bayajidda ne, shi ko Bayajidda daga Yemen yake. To kaza, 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 gashi nan dai. To ala ayyi halin dai Sharifa Abubakar, ban taɓa karanta cewa Bagauda sharifi ne jikan Annabi ba. Kuma duniya tana da faɗi. Wanda ya taɓa karantawa, to wannan kuma in Allah ya yarda zai, in ya ji wannan murya zai zo ya yi wa duniya bayani saboda a samu a amfana. Don wannan abin da yake tabbatar da shariftar Alwali ko kuma Awwali shine shariftar Bagauda. In kuma suka ce a jikan Shekaru ɗan Tanko ne, to wannan kuma abu ya yi muni. In sun yarda da cewa jikan Shekaru ɗan Tanko ne Haruna, to kuma wannan abun ya yi muni ƙwarai da gaske saboda tushe ko silsilar shi Haruna, to kuma silsila ce wadda take, kuma sai dai a yi addu'a. Saboda haka ala ayyi halin dai babu wannan magana. Kuma da maganar sharifta bayan Allah, ya kamata da yau faɗa muku, faɗa wa duniya wani abu, ko da dai mun yi magana yana ɗan sosa zuciya, amma abin da malumanmu suka koya mana shine, rashin sanin wanda bai sani ba baya cutar da wanda ya sani. Sun kuma koya mana cewa shi wanda yake mai gaskiya cikin abin da yake yi baya jin damuwa da zargin masu zargi. To saboda haka bayan Allah, maganar shariftan nan ya kamata mu kiyaye. Zan gaya muku wasu abubuwa guda biyu yau masu ɗan nauyi ƙwarai da gaske. Abu na farko, maganar shariftan nan. Idan muka ce za mu buɗe wannan shafi, to al'amura gaskiya, wato riguna da yawa za su zube, rauna da yawa za su ƙone. To shi sa ka bar Allah da bayinsa, ka kuma bar Allah da addu'a ko kuma alƙawari da ma'aikinsa ya yi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya yi min ƙarya to ya tanaji wurin zamansa a wutar jahannama. To sai ka bar mutane da wannan tunda suna ganin abu ne mai sauƙi, saboda wani abu na girman duniya su dinga sanya wannan na riguna. To sai ka ƙyale mutane akan wannan.
Amma mun ɗan yi ishara, kuma wannan ishara duk masu hankali a kanta suke, saboda muna ta gamuwa da jama'a suna gaya mana yadda Ubangiji ya fahimtar da su game da maganar shariftar nan gwargwadon bayanin da muka yi. To ba na so na yi magana, amma da yau zan gaya muku wani abu. Ku sani, kamar yadda na sha na taɓa yin magana kan Isra'ilawa, nake ce muku babu wani jikan Annabi Yaƙubu yanzu a wannan bigire da ake kiransa Isra'ila. Kun san na yi wannan magana wanda in Allah ya yarda yanzu ne zan fito ne wannan magana saboda mutane su fahimta. Wanda tun sani Alƙur'ani ne ya fara gaya musu, da ba Alƙur'ani da girmansa ya fara musu bayani, amma Allah Ubangiji sai wanda ya so yake fahimtar wannan. Sannan malaman tarihi suka daddak suka sawo dukka akan wannan magana. Shi ya sa ma za ka ga ba wani abin da yake tatsuniyar gizo da ƙoƙi cikin duk abin da littattafa suka kiyaye a yau kamar tarihin Isra'ila da wannan bigire da suke zo ne. In Allah yarda zan zo zan yi bayani a cikin wannan zaman da nake na biyan bashi ɗin. To me nake so in faɗa muku? Ko kun san yanzu a Saudi Arabia ana cewa Larabawa jikan Annabi Ismaila ne? Kun san da wannan? Saboda mahaifiyarsa alaihassalam a nan ne Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya ajiye ta, kuma aka haifi Annabi Ismail wanda ya zamto tushen Larabawa, Kilabu jikansa kuma ya zama shine tushen Larabci, saboda 'ya'yan sun fita a ƙarƙashinsa an ce shi ma guda 12 a konan tarihi. To ko kun san akwai rubuce-rubuce a yau ita kanta ƙasar Makkan jikokin Annabi Ismailan kashi 1 ne daga 10? Wasu suna kai su kashi 1 da ɗigo, wasu suna kai shi kashi 2. Jikokin Annabi Ismailan ma an kore su lokacin da aka kori jikokin manzon Allah. Ko kun san ita kanta Makka yanzu ainihin su ba Larabawa ne? Kun san da wannan magana? Ainihin su kun san akwai wannan magana? Cewa ba jiko mutanen Saudiya ko kuma mutanen Hijaz da yawa ba Larabawa ne jikokin Annabi Ismaila ba. Larabawa jikokin Annabi Ismaila sun fita daga jikokin manzon Allah da aka kore su, da wasu da suka bi su Larabawa, wasunsu kuma kafin tintini suka fita bayan wafatin manzon Allah suka tarwatsa a cikin sahaba da suka tafi kai ilmai wasu ƙasashe, wasu daga nan Larabawa suka kun sa akwai wannan magana. Su kansu masu babu a yanzu a ƙasar Larabawa ba Larabawan ba ne, wato a Hijaz ko kuma a Makka particularly. Kun san akwai wannan magana? To maganar sharifta, wanda nake so bayan Allah yau muku wata magana shine, a irin zaman nan da nake yi na taɓa yin bayani. Na ce yanzu misali kamar mutum ne ya kafa hula zannabukar, isa zannabukar, idan ya zo ya samu mutum 10 a zaune, ɗaya sana'arsa wankin hula, ɗaya sana'arsa ɗinka hula zannabukar, sauran mutum 8 irinmu ne taba gari. To wanda isawo zannabukar ya bullo ya zo gaban mutane guda 10 nan, waɗanda a cikinsu akwai wanda ya sana'arsa ɗinka zannabukar ɗin, ɗaya kuma sana'arsa wankin hula, sauran 8 kuma makafi ne a game da hula. To ko kun san wannan hular mutane 10 nan kowa da irin kallon da yake mata, kuma kowa da abin da yake kallo a cikinta? Yadda makafi 8 game da hula suke kallonta wani abu mai kyau, mai wankin da shi abin da yake dubawa kaza daban. Wankin yayi an ɗan bar wani abu kaza, ta bugu, ta daku, ta yi kaza, abin da yake duba ba hula yake dubawa ba, yana dubanta ne da sana'a. Bare maɗinkinta, a zaranta ɗin nan a fitati ne, Zarenta ɗin nan GMT ne, zarenta ɗin nan GM me ake faɗa ne, gashi nan dai. Menene gashi nan dai, sunayen gasu nan iri-iri. Maɗinkinta ba hula yake gani ba. Shi yana duban zarurrukan ne da kuma tsayuwar hannu ɗin. Haka Allah ya yi. In mota ka zo da ita ko ku uku kuna tsaye, wanda sana'arsa fentin mota da kuma biyu waɗanda ba sana'arsu ba ne, in mota ta zo abin da suke duba a jikin mota daban. To haka ne dukkan abin da ka sani. So nake ne muku misali akan ɗan adam. Ɗan adam da kuke ganinsa, wato wanda Allah ya yi masa sani game da kowace gaɓa da na taɓa yin bayani ta ɗan adam, babu wata gaɓa da Ubangiji ya ajiye face wani abu take faɗa, tana yin bayanin wannan mutumin da aka je aka ajiye sifar ko gaɓar a cikinsa ko launi ɗin a cikinsa. Dukkan abin da ka gani a cikin ɗan adam, babu abin da ba magana yake fassara wannan mutumin yake. Na taɓa yin magana na ce in ka duba leɓen ɗan adam, za ka ga leɓe ɗin nan kashi ya kai wurin kashi shida. A cikinsu na taɓa bayani na ce wanda ka gan shi da babban leɓe mai kauri, saurari duk sanda yake jawabi za ka ji fasaha cikin abin da yake faɗa. Kenan abin da babban leɓe ke alamtawa shine fasaha cikin magana. Mun gane ko? Wanda yake da ƙaramin leɓe wanda ya soke shi kuma ƙaramin leɓen nan kashi uku ne ga waɗanda suka sani. To a cikinsu kuma akwai wanda yake ya ɗashe sosai, shi kuma in zai maka bayani sau 100 sai dai ka fahimta da riskarka da abin da Allah ya maka, amma bai da fasaha wajen magana. Na zo na yi maganar kunne, na ce wanda kuka gan shi da kunne faka-faka baya gane lamura sosai, yana karatu baya fahimta sosai. Na yi wannan magana ai a baya. Wanda kuma yake da ƙanƙanin kunnen ba wanda yake matsakaici ba, shi kuma gaba ɗaya wato wani abu ne daban. Banda rashin fahimtar kuma yakan zamto yana da rauni ƙwarai da gaske wurin hankali. Ƙeya, wanda ƙeyarsa ta ɗan fita baya kaɗan, ta ɗan yi zuƙo, wato za ga kamar ɗan zunguru ta tafi. Wannan shi kuma shi ne mai saurin gane karatu. Sauri da gaggawa zai gane karatu. Abin da ƙeya da ɗan yi tsawo take faɗa kenan. Wanda ya yi dogo, dogon ya lanƙwasa ya ɗan yi doro, na nufin Allah ya cika masa, ya haɗa masa hankali, yana da cikakken hankali. Cikakken hankali daban, kamar yadda Hausawa suke cewa wai mujiya ko mai hangen nesa. Mujiya ko ba mujiya ba kai, mai sunansa eagle, sukan ce masa mai hangen nesa. Akwai tsuntsun da suke ce masa mai hangen nesa, wannan eagle da Hausa mene ne eagle? Mai hangen nesa. To kuskure ne a cikin wannan maganar. A'a, shi shaho ko wane ne ba hange nesa ne, hangen nesa daban, hange kuma daga nesa daban. Hangen nesa da zuciya ake yin sa, ba da ido ake yin sa ba. Shi ko wannan tsuntsu hange yake daga nesa. So kaga akwai kuskure. Ba mai hangen nesa ba, mai gani daga nesa. Mai hange daga nesa ba mai hangen nesa ba. Saboda yana can sama zai gani, a ƙasa zai hango abincinsa. Ko da abincin kifi ne a cikin ruwa zai gano shi cewa gashi ya ɗan fito, zai sauko ya ɗauke shi da ƙarfi. In 'ya'yan tsaki ne yana can sama zai hango, in ƙadangare ne, in maciji ne haka zai hango ya sauko ya ɗauka. To hange yake yi, ma'ana gani yake daga nesa, ba hangen nesa yake ba, hangen nesa da zuciya ke yi. To shi mai doro ba mai hangen nesa, shi mai hangen nesa daban yake. Mutumin da yake hange firasa ya duba abu daga nesa, ma'ana kaza zai iya faruwa bayan kaza ya faru, ka tuka wannan shi ake ce masa hangen nesa. Kai, ya ce kar ku yi kaza, in kuka yi kazan nan zai ɓaci, zai zama kaza, wannan shi ake kira hangen nesa. To waccan tsuntsuwa eagle Hange daga nesa take, ba hangen nesa take yi ba. To shi mai doro ɗin nan ba yana da hangen nesa ba, sai dai yana da cikar hankali. To wanda kuma yake da doron kuma goshinsa ya ɗan ɗaga, to shi ne mai cikar hankali kuma mai hangen nesa. An haɗa masa abubuwa ɗin kamar da yadda sifar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama take. Mun gani ko? To haka kuma rashin dogo kuma ya zama zangangan babu wannan doron, shi kuma an haramta masa hankali, da wuya ka ga babu wauta wauta cikin aiki da cikin maganarsa. Shi ne na taɓa faɗa na ce Hausa suke cewa wai dogo da hankali dace ne. Waɗanda suka karanta littafi na soyayya harshen ilimi ai za su ga wannan magana. An na kawo ma hotunan su Bill Clinton da matarsa don na ba da misalin wannan irin doro ɗin. Haka kuma wanda ya san Alhaji Abubakar Rimi ya dubi ɗan wannan doron, yana daga cikin waɗanda Allah ya yi wannan doron. Amma kuma kun ga shi kuma me sunansa, goshinsa ya wuce irin wannan na hangen nesan, shi kuma wani abu ne daban. Amma dai Allah ya cika masa hankali. Mun gani ai na yi wannan magana. Na yi magana a kan ƙiba, ko da ke ban faɗa ba, ma'ana jama'a wanda ya zama ƙato mai ɗan doro kuma bai da tsaho, shi kuma wannan mai yawan surutu ne, kuma a cikin surutun za ka dinga jin kalmomi na isa. Duk wanda yake da ƙiba, ba kauri ba, ƙiba, sannan kuma yake da ɗan wannan doron, abin da wannan halitta take nufi shine yawan surutu. Sirantaka na nufin ƙunci, rawan ɓacin rai, wato yawan fushi, wato gashi nan dai. Sanƙo, na ɗan yi bayani na ce mutumin da yake da sanƙo, abin da sanƙo yake alamtawa shine mutum mai yawan kyauta ne. In kuma gashi ya tsiro ba sanƙo ba, ya ɗan sakko ɗin nan, ya ɗan yi tozo ya sakko akan goshi, na nufin wannan alamta rowa ake yi. Ana nufin wannan mutum marowaci ne, wato ƙaramin kai shi kuma rashin hankali ne. Ƙaton kai wanda kuma ya tsaho da ya zama ƙaton sai ya tsaho, wannan na nufin wato hadda, duk abin da i jefa zai zauna. Wannan da mutane Allah Ubangiji zai sa Imamu Shafi'i zai fito, za su ga irin wannan halitta ne da shi, saboda shi an faɗa yana daga halittar inda ya ga abu zai haddace. To mafi yawan masu wannan halittar suna da ƙarfin hadda, amma ƙaton kai kuma wanda in mulimule shi kuma kishiyar wannan ne. Jama'a, haka nan kuma gashi nan dai halittun da yawa da yawa da yawa da yawa bayan Allah. Ta harshe wanda ya kaza, ido yana da abin da yake ta giran nan da kuke gani, in dai za a yi bayani za ku ga to me nake ƙoƙarin faɗa a nan. Wanda ɗaya bayan ɗaya da Allah ya sa wannan zaman muka yi, to kowace gaba sai mu faɗi ga abin da take nufi, gajere ga abin da ya hanci ga abin da yake nufi, ga duk za mu yi bayani gwargwado Ubangiji ya sanar da mu. Shi ne nake nufi yanzu idan wanda ya san irin waɗannan halittu yana zaune, in za ku fito ku goma shi sauran jama'a irin wanda ba mu da ilimin haka, mu kawai mutum muke gani, in baƙi baƙi ne, in fari fari ne, in kyakkyawa kyakkyawa ne, in mummuna mummuna ne, in kaza kaza ne. Amma su kuma masu wannan ilimi, abin da suke duba a jikin mutum daban. In mutum ya ɓullo mai haƙuri ne sun sani, mai kawaici ne sun sani, mai kaza ne sun sani, mara haƙuri ne sun sani, daga gaɓoɓinsa sun sani, jarababbe ne sun sani, wanda bai da jaraba ne sun sani. Dukkan abin da har ta halittunsa na ɓoye suna gani a kan harshen tsamin, a kan fuskarsa ko a kuma yatsun kafarsa ko a yadda kafar ta zauna suna gani. To me yasa nake gaya muku wannan bayan Allah? Idan Ubangiji ya yi wa bayansa irin wannan ta fuskar halitta, kana gane menene ma'anar mutum. To na taɓa gaya muku, su fa sharifan nan jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, lamarin fa ba haka yake ba. Ba wai kawai haka suke sakaka ba wani abu da ake gane su bayan Allah. Jikokin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ana gane su a goshi. Kuma da za ka sa hannunka a kan goshinsu, za ka ji wannan halitta da ta bambanta su da kai.
Akwai wani abin da in ka sa hannu za ka ji, wanda ya sani kuma in ya gani zai ga wannan shatar. Bayan Allah akwai fa wannan, ku sani. Sharif Abubakar, ka san wannan. Akan gane ku daga kan goshi. Akwai wani abu da yake tsakiyar ko goshin. Wasu sai sun sa hannu za su gane, waɗanda kuma suka zama mahirai sukan gane ba. Duk wannan surutu da abubuwa da ake ba jama'a, bayan Allah, Ubangiji fa bai bar lamura ba sai da ya yi bayaninsu. Babu wani abin da Ubangiji bai yin bayaninsa. Shi yasa na taɓa faɗa su sukan gane kansu. Wannan fuska kenan. Fuska ta biyu, babu wanda zai ce maka shi sharifi ne jikan annabi a iya sanina. Wannan na magana akan sanina ne. Zai iya yiwa akwai wani sanin sama da shi, don Ubangiji ya ce burbushin dukkan masani akwai masani. To wannan ni ina magana akan sanina ne. Kuma mutane irina irina, abin da zan faɗa ɗin nan shi za su faɗa wa duniya, don shi ne abin da yake haƙiƙa. Babu canji, babu sauyi. Cewa me? Cewa wanda duk ya ce maka shi jikan annabi ne, ko ya ce maka Alwali ko Awwali, sarkin Kano Awwali jikan annabi ne, kar ka yi Musa. Dan za ka iya musawa kai in baka sani ba, kuma ka ƙaryata abin da gaskiya ne. Za ka iya kuma gasgatawa, ka gasgata abin da ƙarya ne. Don wannan in mutum ya ce maka sharifi ne, kai kuma ba ka daga cikin layin waɗanda Allah ya sanar suna gane wannan jikan annabin ne na gaskiya, wannan kuma ba haka ba ne, kawai nasaba yake sawa kansa. To in baka cikin waɗannan, abin da ni malamin ma ya taɓa koya mana, ya ce kawai ka bar shi da Allah, in shi ɗin ne kawai kai ka ji ka amince. Duk abin da za ka yi wa jikan annabin ka yi masa, Allah zai baka ladan da zai baka, innamal a'malu binniyati. In ba jikan ba ne kai dai Allah zai baka ladan hidimta wa manzon Allah. Shi kuma Allah zai azabtar da shi da abin da ka bashi da hidimar da kai masa da kuma ƙaryar da yi wa ma'aiki. Wannan mutum bai da masaniya kenan. To akwai wata ƙa'ida guda ɗaya wacce iya sani na, iya kuma sanin masana akan wannan ɓangare, ai mun gafara. Ba lalle ne in ka zama malami duk inda girman malantarka take. Kamar yanzu maganan goshin nan, ba lalle ne ba malanta ce take sawa a san shi ba. Wani abu ne kuma daga Ubangiji yake yassarewa bayansa. To haka nan kuma wannan ɗin ma da zan faɗa, ba lalle ne girman ilimi ne yake sawa ka sani ba, amma ko jahili, amma in yana wasu ƙasashe shi ya san wannan. Kuma shi Sharif Abubakar da nake ba amsan nan, ai ya taɓa gaya min wannan magana. Kuma wannan magana na jaddada masa, na ce to haka take. Menene wannan magana? Shine ban taɓa sanin wanda zai ce shi jikan annabi ne sannan bai da silsila daga kan mahaifinsa zuwa annabi ba. Ban ce shi ba, shi daman ba yadda za a yi sunansa ya shiga cikin wannan silsila sai in ya gabata kuma 'ya'yansa su sa shi. Haka silsilar jikokin annabi take tafiya, ma'ana silsilar jikokin annabi. Kai da kake riƙe da ita ba ka samun sunanka, sai dai sunan mahaifinka na kai, sai ka gabata ne kuma kai naka 'ya'yan za su rubuta naka suna. To ban taɓa sanin wani sharifi wannan jikan annabi ne wanda bai da sassala ba, ban sani ba, ni dai a iya ilimi na nake magana. Na kuma ce sama da dukkan ilimi akwai ilimi. Zai iya yiwa babu, amma iya sani na wannan gidan sharifta ne ba su da salsala, ban taɓa sanin wannan ba. In kuka ga ba salsalan nan, to la'alla wani abu ne ya faru. Shi Malam Abubakar ya san me nake faɗa. Don wannan in mutum ya ce ma shi sharifi ne jikan annabi, fuska ta farko kamar wanda ya karɓi ɗariƙar ƙadiriya da izini, ba dama ka rasa shi da salsala daga shehunsa zuwa manzon Allah. Ai kaga a takardar zai kaga ga shehinsa, ga shehin shehinsa, har zuwa Sayyidi Ali, har zuwa manzon Allah, Jibril, har Ubangiji. Ba yadda za ka karɓi ɗariƙar ƙadiriya da izini ba ka da salsala. To babu yadda za a yi ka zamto jikan annabi gidanku babu wannan salsala daga kan mahaifinka zuwa annabi. Ni dai nake cewa ban sani ba, zai iya yiwa ana yi, Amma ni dai Allah bai sa na sani ba. Saboda haka fuska ta biyu, in ma baka zama cikin mahirai waɗanda in sun gani a goshin Allah Ubangiji yake musu kashafi ba, to ne muka ga salsala. Saboda haka Sharif Abubakar, ai kai ka ma san wannan. Alwali jikan Annabi ne, a ba mu salsala shikenan. Muna neman salsala. Alwali jikan Annabi ne, muna neman salsala. Wanda zama na kun ga da wuya ma mu iya shiga maganar da na shirya. Don kun ga dai amsoshin ma sun ɗebi lokaci ko? Saboda haka dai a gurguje wannan shine Sharif Abubakar. Fuskoki guda biyu bayan Allah, ku hutar da kanku. Jikokin ma'aikin nan Allah bai bar su haka ba. Gaskiyar magana, in dai mai surutu Allah ya fahimtar ga yadda za ka gane shi, mai haƙuri ga yadda za ka gane, mara haƙuri ga yadda za ka gane, mai hangen nesa ga yadda za ka gane. Ubangiji in ya haka to ba zai wahala kuma a ce wancan wurin ma ba Ubangiji bai sanar da yadda ake ganewa ba. Kawai dai in baka sani ba to Allah bai sa ka sani ba. Wannan dai shine magana ta gaskiya. A Sharif Abubakar saboda haka Alwali ni dai ban taɓa ji jikan Annabi ba ne. Saboda Bagauda ban san cewa jikan Annabi ba ne. Dan nasabar ma cewa jikan baya ji daɗin ne. Waɗannan maganganu duka alhamdulillah dai Allah ya sa zamani ya zo ana maganin cewa ba wani wannan baya ji daɗin. Kuma na faɗa wanda dai Allah ya sa ya gamdakatar ya karanta tarihin Hausa harshen ilimi da sunansa Tarihin Hausawa da waye da Ahmad Gwargwazo, na ji Ahmad Gwargwazo ya rubuta, ya kawo littattafan na fara yin gyara a kansu. Lokacin da na gyara na sauya ma sunan littafin, su 'ya'yansa da jikokinsa sun san an yi haka. Da ya kawo littattafan ya ce do Allah ya masa gyare-gyare. To kafin rasuwarsa Allah ya mun arziki na fassara na gyaggyara na farko. To da na gyara kuma ya tura shi Jami'ar Bayero, ya tura shi masarautar Daura. Shi Muhammadu Siya shine sarkin tarihin masarautar Daura. Ganin wannan littafi ne na taɓa gana faɗa muku, da ya ga littafin da kansa ya fito ya furci har BBC ta sa cewa Daura ba ita ce tushen Hausa ba. A'a, ita ce tushen da ya mulkin ƙasar Hausa. Tun daga kansa, daga ganin wannan rubutu nawa irin yadda na fito da silsila Hausa, da kansa ya fito ya faɗa. Alhamdulillah duniya ta ji shi a BBC ya faɗa. Me yasa ya yi wannan magana? Cewa Daura sun yadda ba ita ce asalin Hausa ba, a ita ce dai asalin tushen mulkin ƙasashen Hausa. Me yasa ya magana mutane ba sani ba, amma ni da ne rubutu da shi Ahmadu Gwarzo sauran waɗanda suka san aikin da ne sun san dalili. To wannan dalili ne yasa da kansa ya furci ya fidda Daura. Tun daga lokacin nan ma magana ta waƙa Allahu mu'minin alqital, Allah ya kashe wannan magana. Wanda suka sani sun sani. To shi kansa baya ji daɗin ko baya ji ko baya ji dan na yi bayani akan shi Abu Yazidin da ake faɗa ya je Daura, ya amin ya je Maiduguri ko Gazargamu ya aure a Kukawa, ya aure kaza, ya an koro shi, ya yi kaza, ya yi kaza. Na yi bayani waɗannan magana ba ta da tushe ba, haka lamarin yake ba. To alhamdulillah, saboda haka alhamdulillah dai na san Daura, na san mulkin ta, na san su waye su, na san asalin su. Saboda haka in dai Alwali ko Awwali sharifi ne, to Bagaudawa sharifi ne, saboda jikan Bagauda duk abin da kutumbawan nan suke faɗa in akwai su, to maganar ita ce. Yanzu dai ana sauraro su kawo sassala bari dai bar wannan magana kawai. Mun gama da magana Kutumbawa kun sani tuntuni. To ku bani takarda sai in ɗan cika da bayanai, ko kuma yanzu kawai dai yanzu bari kawai in cika bayanin ɗazu da na ɗauko, shikenan sai mu rufe. Alabashi gobe kafin ku tashi sai mu ci gaba da magana ɗin. Kun gani na gaya muku ni surutu ne da ni ga amsoshin masu ɗauki lokaci. To mu koma ba ni takardar in duba in ga bayanan da nake ɗazu. To bayanin da muka ɗauko ina ganin zaman shine muna yin magana ne game da, duba ni takarda ɗin, na kun ce na yi magana akan dan Allah dan Annabi injiniya ka ce wani abu da wannan duk na gama da shi. To na yi muku bayani ne game da yadda mutum ya kamata ya zamto da kuka ce a ƙwace warorism a baku. To na ɗauko na yi muku bayani dalla-dalla.
In mutum ya gajiya ba cewa ake cewa ƙwace abin da ya gajiya a hannunsa ba. To ai in baka yi haƙuri ka tabbatar da mutum akan abin da ya kuskure ka gyara masa ba, to ai gobe ba wanda zai riƙe wannan abu. Ai ƙarshen ta kai ma sai da ka sa ko da wani bai gyara ma ba, sai da Allah ya nuna ma gyare-gyare akan kanka. Sannan ne ka ɗan zama yadda ka zama. To abin da nake nunawa shine irin halayyar mu kamar yadda na faɗa, kawai dan mutum ya yi wani abu na kuskure ko na laifi, kawai so ɗaya sai ka ga abun mamaki, ko da yana da wasu ayyukan alkhairi, wannan ɗin shi ke nan sai a juya. Kawai ya share waɗancan, yanzu shi kawai wani iri ne wanda bai da amfani ma, halal ne a ƙaurace masa. Kun san muna da wannan mafi yawan haka halayen mu suke. To zan dai na faɗa na ce wannan a shari'ar hankali babu wannan, shari'ar ilimi babu wannan, shari'ar mu ta ma'aiki wanda ma'aiki ya zo mana da ita kuma na yi bayani ga yadda ake yi, ana yin haƙuri ne. Shi ɗan adam abu yadda yake shine in ya gajiya yau gobe zai tashi. To wannan ita ce haƙiƙar sifar ɗan adam. Dan haka in bai ma daidai ba yau, sai ka ga gobe ya yi, Allah ya nufi shi ma daidai. To haƙuri ake yi. Wannan shi ne za ku tuna Ubangiji yake yabon ma'aikinsa da shi. Law kunta fazzan galizan har zuwa ƙarshe. Ai kun ƙarfin wato bai zama fazi ba, bai zama galizi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri da kowa, kuma abin mamaki har waɗanda wato kusan kowane lokaci za su yi wani abin da ya kamata a ce ya ɓata rai. Har irin waɗannan a gaban ma'aiki, wani abin mamaki shine wata sifa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata mu'jizarsa. Duk sahabatun sannan masu yawa, sai kaga kuma kowa ji yake shine ɗan gaban goshin ma'aiki. Har masu yi masa abubuwan da za kamata ce ɓata masa rai suke yi. Amma saboda kyawun zuciya da aiki akan wannan ɗin, sai ma wato akasi, sai kowa ma ji yake yi duk sahabatun nan. Sukan ji cewa kowa kan ji cewa shi ne ɗan gaban goshin manzon Allah, saboda yadda manzon Allah yake, wato yake lelanta shi, yake mai da shi ɗan lele, yake ma'ashara, yake mu'amala da shi. Gane ai. Ai kaga shi ne Ubangiji ya yabe shi cewa da ka zama fazi galizi, kana da kaurin zuciya, da sun tarwatse maka. Amma sai dai ƙaruwa suke, kuma masu wato waɗanda suke da mummunan ƙuduri, waɗanda aka lissafa su cewa su munafukai ne, sai ya zama kuma duk abin da suke yi na sai sun tarwatsa tafiyar ta ma'aiki ya gagara kyawun hali da yadda ya riƙe al'ummarsa, sun kasa yin komai, sai su Allah ya kora suka mutu a banza, suka lalace. Allah kuma ya kawo musuluncin gashi ga yadda yake. To haka ake yin haƙuri, kuma kowa shi haƙurin nan kowa da irin yadda ya saba, yadda yake gudanar da haƙurin da kau da kai, kowa da yadda yake yin sa. So da haka maimakon a ce a'a sun kasa a ƙwace a bamu, da ai ko ni a ganina in na baku ku abin ma ko shekara ba zai ba za ku rugurguza shi a irin wannan halin naku. So haƙuri ake yi. So kuma haƙurin nan na gaya muku, nakan kau da kai ma in rabu da mutum ne kamar ba ruwana da shi, amma ina kwana ina tashi da shi. So da haka abin da za mu yi shine mu taru. Shi warorism ɗin nan ba wani abu ba ne fa illa taimakon mu taimaki kanmu da kanmu ne kawai. Illa iyaka shi tsari irin wanda ake kakkafa ƙungiyoyi da gamayyu da tarayyoyi na taimakon arewa ko ceton arewa ko wani abu da sunan arewa, bambancinsu da warorism shine galibi sai ka ga waɗancan irin gamayyu da ƙungiyoyi akan kafa su akan kawai mu ceci arewa, amma ba tare da kuma an san menene wato cututtukan arewan ba. In talauci muke ciki ba tare da mun san menene ya sabbaba talaucin ba. Ka san wannan shine matsala ɗin. Ka ga ai ba za ka iya maganin abu ba ka san ko meye shi ba. To bambancin warorism shine duk wasu cututtuka da su ne tushen halin da muke cikin nan yanzu, ita warorism tana fitowa da 'ya'yanta wanda duk ya zama ɗan har Allah ya kai shi muƙamin da zai samu abubuwan da muka rubuta zai gani cuta kaza da kake gani ga tushenta, kuma za ka bi ta, ka bi ta, ka bi ta, ka bi ta, za ka ga tushenta har duk.
Abin da yake cututtuka suka game arewa nan, Allah da mun yi bayanin. To kaga wannan shine zaka iya maganin abu da ilimi, amma baka san cuta ba, ya zaka kai maganin ta? Ma'ana baka san tushen ta ba. Zaka iya maganta wannan da idan ka yake gani, amma cutar ta ci gaba da wanzuwa. To bambancin warrorism ɗin kenan kawai. Saboda haka abin da nake faɗa kenan, kawai mu haɗa kai mu taimaki juna. Mu da muke kuke ganin kun zo da ABCD, kun shirya da kuna da kuɗi kun zo ku yi, to ba shi ne muhimmi ba, zuciyar ta daidaita tukuna. Ai ɗazun na ba ku misali ga abin da Hitler ya ce, kun kiyaye. To maganan ba kuɗi ba ne. Sannan kuma Salahuddin Al-Ayyubi, na zato a cikin irin wannan zaman da nake ana taɓa yin bayani da almajiransa da dakarun sojojinsa suka kawo tsare-tsare na yaƙi yadda za a mai da ƙasa kaza ta zama musulma, a cinye ta da yaƙi, a ci kaza, a yi kaza yadda Salahuddin Al-Ayyubi ya ce da waɗannan tsare-tsare da kuka kawo da rubutu a kan robai da bambanci. Ba ƙarfin makamai da ƙarfin runduna ne yake gina musulunci ba. Haka ba ƙarfin makamai da ƙarfin runduna ne yake iya kau da wani abu ya kafa wani abu ba. A'a, Salahuddin ya ce, Salahuddin Al-Ayyubi ya ce, ku tsaye da daular musulunci a zuciyoyinku, ko ba ku ɗau takubba ba za ta gina a garuruwanku. Mai daular musulunci? Yadda manzon Allah ya koyar da alwala ku dinga yin haka. Yadda yake tsarki ku yi haka, yadda ya koyar da tsarki ku yi haka. Yadda yake sallah ku yi. Lokutan da ya faɗi na sallah ne ku zaɓe su akan lokuta ba saɓaninsu. Yadda ake azumi, yadda ake zama da iyali, yadda ake sana'a, yadda ake kaza, yadda ake kaza, yadda ake ma'amala da musulmi da wanda ba musulmi ba, yadda ake wa maƙoci, yadda ake wa yaro, yadda ake wa babba. Ku yi yadda ma'aiki ya yi. In kuka yi wannan ba sai kun ɗau takobi ba, daular musulunci da za ta gina a wuraren da kuke. Amma za ku yi ta ɓaɓatu, jihadi za ku kafa musulunci, ku sai kun kafa shari'ar musulunci. Amma ka ga mutum ko Fir'auna bai fi ko zuciyar Fir'auna ta fi tasa kyau. Amma kawai saboda kowa ya haddace wani abu Alƙur'ani, ya yi ƙaton gemu, sai ga wani shi zai kafa musulunci, zai kafa daular musulunci, zai kafa shari'a. Amma wallahi zuciyar Fir'auna ma ta fi tashi kyau. Amma yana kirari zai gina daular musulunci, zai gina musulunci, zai yi kaza, zai yi kaza. Ga su nan masu gina musuluncin, ai ga su ga yadda suke. Za ka ga mutum a unguwarsu gaba ɗaya ba wanda yake mu'amala da shi. Shi shugaban sunna ne. Amma duk maƙotansa ba zaune lafiya da su, amma ba shi mai koyar da sunnar annabi ne, amma duk wasu ba a magana da shi. Amma kuma sunnar annabi yake koyarwa. Ai kaga haka muke ko? To shi sa Salahuddin al-Ayyubi ya ce ku tsaye da daular musulunci a zuciyarku yadda manzon Allah ya rayu, ku yi ko kawai rayuwa haka, daular za ta kafa kanta da kanta, ba sai kun ɗau takobi ba. Saboda waɗanda ba musulmi ba za su ga mala'iku ne kawai suke mu'amala da su. Duk wanda yake almajirin manzon Allah ne za su ga annabi ne shi kansa, ko za su ga wali ne shi kansa, ko za su ga mala'ika ne shi kansa. Ba mutum ne irin mutane ba, saboda kyawawan ɗabi'u da kansu musulunci zai shige su. Da lokaci ba ku labarin abin da sanda ina Port Harcourt, wani people, kamar brown people, ya taɓa bani labari yadda da suke ɗaukan Bahaushe. Na taɓa gaya muku ai. Ya ce hatta aure a tsakaninmu, kafiri ne, ɗan abin nan ɗin ne, ɗan Rivers ɗin ne. Yake cewa shekaru 50 yake min bayani. Ya ce ko rashin jituwa mace da namiji suka samu, Bahaushe suke kaiwa ƙara, ba sa kaiwa fastoci. Saboda shi ne tsarkakakke. Wanda yake da wasu kuɗi yake so ya aje, ba so ya taɓa tsawon wata ko wata 2 ko shekara, Bahaushe yake kaiwa ajiya. Saboda shi kaɗai ne za ka kai masa, yadda ka kai masa za ka karɓa. Shi yake gaya min wannan. Lokacin da aka yi faɗan shari'an nan yake cewa to amma yanzu gashi kun lalace, mun gan ku kawai buƙata muke mu kashe ku. Kaga maganar Salahuddin al-Ayyubi kenan. Ku tsaye da daular musulunci a zukatanku. To yanzu Shine mu zama masu rangwame da afuwa da kau da kai, shine zai sa mu iya cimma ko kuwa irin wannan magana kawai daga mutum ya yi abu a kyare shi a rabu da shi. Ai wata waso bil haqqi wata waso bis sabr. Mu yi haƙuri da juna, in kuskure ne mutum ya ma ku zauna a yi bayani, ban ji daɗin kaza ba, kaza kaza ya faru. Wani lokacin ma sai kaga mutum ya maka bayani sai kai nadama, sai kai nadama. Wallahi sai kaga abin ba haka ba ne, ashe yadda ka ɗauka sai kaga ba haka ba ne. Amma fa in kai mumini ne, in yi bayani sai ka kaji kunya. Ashe da ba kai magana ba da ka zauna cikin halaka, da kai magana kuma ka ji gashi ya bayani ga mafita kuma gaskiya ne abin da ya faɗa, ashe yadda na zata ba haka ba ne. To ba mu da wannan. Saboda haka abin da nake faɗa kenan, illa iyaka dai kalma guda ɗaya da zan cika dai ta a yau ɗin ma sai gobe mu shiga cikin bayanan shine akwai kuma wani abu da nake so ku gane a duk irin waɗannan sanyaya zuciya ɗin da tsarkakewa da kaza, to kuma akwai wani abu da ya wajibi ne shi kuma ku kiyaye shi. Shi ne me? Shi ne ku sani. Ku sani, ku saurare ni da kyau, ku sani ko ku ƙara sani don na san kun san wannan magana. Cewa me? Cewa babu wani mutum ko aljan ko mala'ika, mutum ɗin nan kowane ne shi a wannan martaba, kar ku cire kowa. In dai ɗan adam ne shi, kowa ya kar ku cire shi a ciki. Da zai zama Allah ba zai iya yin wani abu ba sai da wannan mutumin, babu wannan. Babu wannan halittar cewa sai da wane sannan abu da Allah yake so kaza zai yi, babu. Allah shi kaɗai ne wanda babu wani abin da zai yi sai da shi. Amma babu wani abin halitta wanda kowane ne Allah ba zai yi wani abu ba dole sai da shi, sai da taimakonsa ko sai da kazansa, wannan babu shi. Babu shi, babu shi. Ka sa kowa a ciki. Allah shi shi kaɗai ne wanda baka isa ka yi ba sai da shi. Ba abin da yake yi wa sai da shi. Ku kiyaye wannan. Me nake nufi da wannan? Shine ku gane ba wani mutum da zai ɗaga kafaɗa cewa in babu shi wani abu ba zai yiwu ba, wannan ba gaskiya ba ne. Idan Allah ya yi nufin abin zai yiwu ko da shi ko babu shi zai yiwu. Ba wani mutum wannan Allah bai yi shi ba, saboda mai yin Allah ne. Don haka ko da mutum ko babu shi in Allah ya yi zai abu zai yiwu. Don wannan kar wani mutum ya ɗaga kafaɗa ya dinga gina babu shi abu kaza ba zai yi wannan babu shi. Saboda mai yin na haƙiƙa Allah ne. Don wannan ko da mutum ko babu mutum in Allah ya so abu ya yiwu zai yiwu. Idan Allah ya so ya gina warurism da kai kai kaɗai mai sunan ka Ismaila, kai kai kaɗai Allah zai gina ko da mu ko ba mu, ko da kuɗi ko babu, ko da ABCD ko babu, ko da menene sunanta Abaja da me sunanta Alif la babu, Allah zai yi. Ko ba mu ko ba kowa, da kai kaɗai ɗin nan yaran nan Allah in ya so zai gina warurism ɗin nan za ta ginu. Na haka kar wani abu ya taɓa zuciyarku. Ku kiyaye abin da na gaya wasu Alhaji Ɗanladi da su Alhaji Mai Kwano, Mai Kwanuka, cewa mu fara gazgata Ubangiji ne mu yi, mu san abin da muke, mu san matsayinsa, mu kuma sa gaba kawai mu tafi. Wanda i biyo ka sai ku tafi. Wanda yake ganin yana da shakka ƙyale shi. Idan Allah ya yi wannan abin shi ya assasa shi, ya yi nufin gina shi, kowa ya tafi. Misalin nan da Hitler ya bayar, ai manzo Allah ya ce mana alhikmatu dalatul mu'min aina ma wajadaha akhazaha. Abinda da Hitler nan ya faɗa na gaya muku da su, ai magana ce tabbatacciya ko a littattafa na musulunci iyakar ta kenan. Ko misalan da ya bayar misalai ne waɗanda dukkanmu muka sani, musulmi da waɗanda suke Judaist ɗin da wanda suke Kiristoci sun san wannan misali. Zagon ƙasan Musa Samiri bai hana Annabi Musa ya kai addini inda zai kai ba.
Judas bai hana Kiristaniti yau zaga shi yadda yake har yau akwai tsarkakan masu bin Annabi Isa, ma'ana masu bin koyarwarsa. Har yau akwai waɗanda ba su gayyara ba. Illa iyaka wato shine Allah ya shafe shari'ar kawai. Amma har yanzu akwai waɗanda suna kan koyarwa ba su gayyara ba. Cutarwar Judas ba ta yi ba. Wancan sahabi da Hitler ya faɗa, duk cutarwar da ya mata nan, ga sufanci yanzu ya mamaye duniya, don shi ne julli, wato shi ne lubbin musulunci. Duk makirce-makircen waɗancan ɗin bai hana hasken manzon Allah ya kai zuwa yadda yake nan ba. To shi kaga wannan magana addini ce da Hitler ya yi. Saboda haka ku gane, kar wani ɗaga kai da wani isa, ba wanda ya isa sai Allah. Wanda duk kaga ya shigo tafiya, ana tafiya da shi, to Allah ke nufin ai da shi. Kuma kar ku damu, duk tafiyar duniya in an haɗu, kar ku yi sha'awar shugabanci, kar ku yi sha'awar shugabanci, kar ku yi. Duk tafiya kar ku damu da sai an ce ku ne jagorori ko ku ne shugabanni, kar ku karɓi wannan. Amma kowace tafiya ta alhairi ku kwaɗaitu da abu guda ɗaya, ni a kansa nake. Duk tafiyar duniya ba na son a ce ni ne jagora, kai ni ne shugaba. A'a. Ni dai abin da nake so Allah ya min, duk tafiyar alhairi a dinga yi da ni, ya zama ina ciki. Ni a wurina shine abin nema, ni a wurina shine burgewa. Ba ka yi shugabanci a cikin tafiyar alhairi ba, a kullum a dinga yi da kai. Ni wannan shine. Kada ku kiyaye. Ba wani mutum da ya isa cewa lallai sai da shi wani abu zai yi, saboda mai yin Allah ne. Ba mai yi sai Allah. Saboda haka wannan ita ce magana. Ubangiji shi kaɗai ne baka isa ka yi ba sai da shi, saboda sai ya yarda abin zai yi duk ƙoƙarinka. Saboda haka ku yi haƙuri mu haɗu taimaki juna akan wannan. Wannan wanda kuke gani sun kasa a idonku, to ai daman koyo ake. Wannan abin da ya zo musu ai ba su taɓa yi ba, yanzu ne suke koyo. To shi ko koyo galibi dama haka yake, a faɗa a tashi, a faɗa har a zo a iya. To abin da za mu yi wa juna kenan, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Wannan shine shawarar da zan bayar, kuma wannan shine abin da ya dace da jagora. Ya zamanto yana hangen nesa, ba mai gani daga nesa ba, ya zamanto mai hangen nesa, mai juriya, ko da ba a fahimtar juriyar taka, ko da ba a fahimtar haƙurin naka, amma dai kai ka lazamci wannan ɗin, rana za ta zo a gane kai mai hangen nesa ne, kai mai haƙurin ne, kai mai juriyar ne, kai mai kau da kai ne. Yana tabbatar da kansa, ba a ganewa da sauri, amma za a zo a fahimta in dai ka lazamta, kuma hakan yake za ka gani insha Allah. Saboda haka kun ga na so da mu shiga cikin bayani da yawa yau. To sai mu je mu yi magriba, kuma in Allah ya kai mu gobe, kafin ku tafi sai mu shiga cikin maganar da nake so mu shiga. Allah ya yarda sauran maganganun ma ko da ba kwa nan dai zan ƙarasa muku insha Allah. To alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Za ku samu taɓaɓɓen sautin wannan jawabi a manhajar Telegram a farfajiyar Warorzim a Northern Crete. Domin samun rubuce-rubuce da sauran shirye-shirye da aikace-aikacen wannan gamayya ta Warorzim a Northern Crete, kuna iya bibiyar farfajiyoyinta a sauran manhajojin sada zumunta kamar WhatsApp, TikTok da sauransu.